Allah ya ƙara wannan bawan Allah albarka. Allah ya wa kwanukansa albarka. Allah ya ji ƙan magabatansa. Allah ya daɗa kusanta shi da annabi. Algatu malam, alhamdulillah, cikin ni'imar da aka yi mana ta samar da kai a tsakanin musulmi. Amma mun ji bayanin sallah, mun ji bayanin alwala, mun ji bayanin sallar juma'a. Algatu malam, muke neman bayani akan carbi. Algatu malam, a zamani ya zo waɗansu suna ɓata shi ko kuma carbi. Waɗansu suna ɓata shi, waɗansu kuma suna riƙe abinsu har yanzu. Dan akwai wanda sai dai mutuwa take raba su da carbinsu a hannunsu. To kuma ga zamani ya zo, to algatu malam, me matsayin carbi a cikin musulunci?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Allah ta'ala, ai an wuce nan.
Na'am.
Yaushe ba za a kai irin wannan ba a waiwaya shi.
Na'am. Allahu akbar.
Ƙwarai kuwa.
Allahu akbar.
Ai a tsari na ilimi.
Na'am.
Inda Annabi alaihi ya zo da maganar haɗa kai.
Na'am.
Shikenan.
Na'am.
Wa tasimu bi hablillahi jami'an.
Na'am.
Wala tafarraqu.
Na'am.
Annan Allah ya ce la tanazahu wa tafshalu wa tadhhabu rihukum.
Na'am.
Haka malamai sun yi ƙoƙari.
Na'am.
San zuciya in ya shiga ana ta saɓani a bajjaki ana dukan taiki.
Na'am.
Ba shi ake ba.
Na'am.
Al'umman nan ba wannan take buƙata ba yau.
Allahu akbar.
Annabi alaihi salamu ya da mu addinu al-mu'amala.
Na'am.
Addini mu'amala ce, shi aka aiko ila mulki qiyamati.
Na'am.
Yau ina alƙawari a tsakanin A raya wannan tsakanin jama'a.
Inna lillahi.
Ina amana? In ka karanta tarihin dillalai, ka ga dillali an ba shi gida, an ce ije isayar, an masa farashi dinare 10,000. A zo mai tayin farko ya taya shi dinare 30,000, ya ce a'a, mai shi 10,000 ya ci. Ka auna wannan da inda ake yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi ya kamata a dada mutane kan daidai.
Allahu akbar.
Ma malami ya rabu da wannan yanzu yana rigima kan wani abu daban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan ka auna mu yau, duk wanda ya hau kan titi ba mai haƙƙi banda shi shi kaɗai.
Inna lillahi wa
Ya za ka bar al'umma a wannan halin ka rabu da ita kana wani abu daban?
Inna lillahi wa inna
Duk wanda ya hau titi yau shi kaɗai ne mai haƙƙi, bai san haƙƙin kowa ba. Nasa kawai ya sani, ba wanda ba zai ci mutunci ba, ba wanda ba zai keta ba ya cuce shi, kuma an ƙyale shi.
Inna lillahi wa inna
Hanya da aka yi ta saboda jama'a, yau da an tsare ta an tare ta miliyoyin mutane ce, amma ba wanda zai sai wuce ban tare ta. Sai dai hanyar da aka yi maka na ƙasa, ka haɗu da mota da babur kwaɗo wuri ɗaya, ko me zai same ka ya same ka. Al'umma ta dawo haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Al'umma ta ba ta san kanta ba. An bar yara sun lalace, suna kashe mutane, suna karɓa waya a hannunsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya karɓa sannan kuma ya kashe mutum. Hassada ta shiga cikin mutane. Kowanne da ya ga farcen susa shi kenan sai hankali ita sai ƙoƙari ya lalata abu. Yau duk wanda ka zo kace da shi zo mu haɗa kai a abin arziki, in ka haɗa mutum 1000 sai kai sa'a za ka samu mutum uku wanda za ku rabu lafiya, in ba ka sai dai a rabu kowa kuturwa kaka maiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ake dubawa.
Allahu akbar.
Abin da bai zama wani abu ba, ba a mai da hankali a kai ba.
Allahu akbar.
Allah ya ji kan Alhaji Sunusi ɗan tata.
Allahu akbar.
Allah ya masa gafara. Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Ni da Malam Yahaya mun yi lakca a gidan Alhaji Hassan Sunusi. Wani muka yi har asuba. Muka yi lakcar nan aka gama. Wanda da mun yi tafiya, mun yi lakca da la'asar, an yi kaza, an yi kaza. Muka je har asuba muka kai. Amma da yake babu abin da yake ran mu daban da tsadar kanwa, in ji Bahaushe. Sai aka ce ni kuɗi aka ba. Malam ya kuɗi aka ba shi da ya tafiya, ya tashi tafiya ma da wani manajan banki ya tafi dan a tura masa haka kwar. Muka yi lakca muka gama. Bayan mun yi wannan lakca mun gama, Alhaji Sunusi ya ji lakca. Sai ce tun daga ranar bai sake sa lauma a bakinsa ba Sai ya auna ya ga cewa in Allah ya tambaye shi kiyama yana da amsa. Sai ce yana son ganin mu. Ta ya za a yi neme mu mu je? Sai so mu neman su waye za su gaya mana mu ji. Sai aka ce mana yana son ganin muka ce ai ubanmu ne. Baya buƙatar sai ya kama ƙafa da kowa, in ya ce yana son ganin mu mun yadda. Sai ce to, sai muka tafi gidansa na can Kurna Asabe, wanda ɓangaren airport ɗin nan. Ya sallamu kowa, aka yi mana shimfiɗa, sai mu da shi mu biyu, shi kuma shi kaɗai. Ya tafi da kowa. Sai ya ce mana abin da ya sa na kirawo ku, Allah ne ke naɗa mutum ya ba shi abu. Ya ce dukkaninku na ji maganganunku. To sai na fahimci Ubangiji ya muku naɗi. In kun faɗa za a yadda. Wanda duk Allah ya ba wani, to sai an nusar da shi yadda zai amfani da wannan baiwar. Kar ku kuskura ku ɗora mutane akan abin da Allah ba zai tambaye shi ba a kiyama. In kun haka kun tozarta wannan baiwar. Duk abin da za ku ɗora al'umma a kai, ku ɗora ta akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, wanda a kansa ake neman ka, in baka yi ba kiyama za ka kwana ci. Ya ce mana ai addu'a ku tafi. Kaga manya ne, kaga abin da ya ɗora muke cikin Allah da kaka za ku tafi. Shi ake, amma ka bar wannan ka dinga abin da ba za a tambaye mutane a kai ba. Yaushe mutane za su tsaya suna ta rigingimu a kan irin wannan? In zai carbinsa yi, in zai da hannunsa yi, shikenan, ba wata rigima. Da can an shafi tuntunu tsakanin musulmi wajen amin, wadda shari'a duk ta yarda a yi, amma wajen saɓanin a yi a fili ko a ɓoye har kisa ake. Ƙasashen mawara'ar Sin ɗin nan da ake cewa mawara'ar nahari, kisa ake. In mutum ya shiga masallaci ana sallah aka yi fatiha, in masallaci suka ce amin, na kusa da shi ji shi bai yi a fili ba, ana idarwa za a yi ta dukansa a kashe shi, a ce an kashe mugu. Haka fa aka dinga yi. Inda kuma suke yi a ɓoye, liman yana gama fatiha ya ce amin aka ji, ana idar da sallah sai sun kashe shi. In aka ji wannan mazhabin Maliku yake, wannan na Shafi'i, sai rigima. Ya za ga mai Izziya na cewa ta juza salatu kalfal mukhalifi fil furu'i zanniya. Kashe wannan wutar suka dinga yi. Amin a fili ko a ɓoye, ba wai yin ta ba mai musu akan yin ta, amma yi a fili ko a ɓoye wani aka dinga kashe juna. Sai da malamai suka tashi tsaye suka yaƙi wannan zahira, suka ɗora mutane akan matsayin al'umma Annabi alaihi salam. To shi yasa wa'annan abubuwan ba a ɗaukan sa a yi ta zafafawa, sai a raba mutane daga abin da suke ciki a shiga wani abu daban. Kunya ta tafi, mata suna babu ita, sai najiri. Aure na Allah da annabar sai ya kusan karewa, sai na zamananci na kowanne bai san darajar auren ba, kawai abin al'ada da biyan buƙatar fata da fata kawai shi aka fahimta. Wanda ya kamata a dawo a ɗora mutanen akan abin da yake shine daidai. Wani abin da zan faɗa kenan, abin da ya kamata malamai su ɗora al'umma annabi suna akan wannan. Dinga gane me ake so. Yanzu kiran sallah ake, wannan kiran sallah da aka yi, ladan in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya faɗa sau biyu, ya ce ashhadu anna muhammadin rasulullah. Me yasa aka ce rasulullah ba nabiyullahi ba? An taɓa jin kiran sallah ce ashhadu anna muhammadan nabiyullahi? Sai ba a taɓa yi. Sai rasulullahi, domin alaƙa ce mu da shi. Allah ya aiko shi mu bi shi, man yuti rasula faqad ata Allah. An ɗora mu akan da'a ta da me da me izo da shi wanda ba ma yi, da me da me ya zo da shi ya hana mu muka yi hannu. Kullum sai an gaya mana wannan sau shida. A asuba sau biyu ake, sauran sallah kuma a yi sau ɗaya. Sai an jaddada mana rasulullahi ne fa, shi aka aiko fa a bi. Wanda bai bi shi ba, mallam ya ɗi yau lam yanju fi gani, ko ba zai tsira ba. An ɗora mu akan wannan.
Amma da aka zo salati fa, yace inna Allaha wa mala'ikatu yace yusalluna ala nabi ba ala rasuli ba, saboda ala nabi. Yace ni annabi ne wa Adamu la munjadilun baina dinati. To da ka salatin tunda ake kuma ko yana kabari za a ci gaba da yi, shi yasa bai yi rasula ko Muhammad ce yusalluna ala nabi. Shi ma haka yake. Irin wani ake so a nusar da mutane su gane me alaƙa mu da annabi alaihi. Sannan ka gane maimakon rigima kan shi, ka gane me salati, me yake ciki. Ka karanta yadda suke da Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, yake kana yawan min salati, nawa kake ba? Ina baka nisfi, sai ka kyauta. Da ka ƙara la kana khairan lak. Ya fi. To sai in baka sulusi, da ya fi. Aka zo sulusani duka, ya ce da ka kyauta za ka ƙara, sai ce na bar maka gaba ɗaya. Ya to a nan ne kuma komai za a maka, za a tsaya maka duniya da lahira. To sai malamai suka ce me yake nufi da cewa na baka kaza, na baka kaza? Suka ce abu biyu ne, fassara biyu ce. Ɗaya shine yana nufin addu'o'i, in ya tashi yake ɓanta, to akwai addu'o'i da yake wa kansa, to akwai kuma salati. To a cikin lokatan da ya ɗauka nawa zai bar wa annabi sai mai zama salatin ne, ɗayan kuma ya zama nasa ne. To in ya faɗi haka sai ce da za ka ƙara da ya fi, sai ce shikenan na bar maka gaba ɗaya. In ya zo zai yi sai salatin kawai ya haƙura. Ya ce to wannan ita ce fara dabara. Wani suka ce kuma lada. Ya to in ya yi to a fa albarkar annabi ake so ya gane kowane ɗaya yi sai Allah ya masa goma. Ka ƙure daraja. Ya ce shi sa ce ya bar shi gaba ɗaya. In ya tattare shi kaɗai salatin yake shi kenan. In kuma in ya ce ya bar masa gaba ɗaya ba buƙata a bashi komai, shi kenan. A bashi nasan kuma a bashi na annabi alaihi salatu da Allah da zai masa shi kuma abin bashi da iyaka. Salatin ya kamata a ɗora mutane su dinga yi, a dinga istighfari, sannan a dinga yin hailala da makamantansa, ana karanta Qur'ani. Sannan in an zo karatu babu abin da ake buƙata a gurin malami illa fahimta da nutsuwa. In aka yi ilimi babu nutsuwa, to mutum ya zama kamar raƙumi da akala, ba shi da amfani. Sai da nutsuwa ake yin karatu. A nutsu a ɗora mutane akan abin da ya dace, kar a shiga hauma hauma, a bar abin da ya kamata a yi ba shi ake ba, a yi wani abu daban. To ni abin da nake iya cewa kenan, mutane su yi salatin dai ya fi, ko da carbin suka ko babu carbin shi kenan. Wanda ya yarda ya amfani da carbi ya yi, wanda bai yarda ba shi kenan. Amma dai duk abu ɗaya muke. Ɗaya shine ka tabbatar da mai riƙe carbi da wanda baya riƙe carbi, ina tsammanin ba wanda bai yarda cewa Allah ɗaya ba ne, ba wanda bai yarda Muhammadu Rasulullahi ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba wanda bai yarda cewa Qur'ani kitabullahi ba ne, ba wanda bai yarda cewa Allah zai tashi kiyama ba, ba wanda bai yarda cewa Allah yana da mala'iku ba, ba yarda wanda zai ce babu ƙaddara. To tunda an haɗu a wannan shi kenan. Kuma babu wanda zai zo ya sallar magariba raka'a uku ɗaya kuma ya biyu, ba wanda zai yi sha huɗu wani kuma ya uku, ba wanda zai asuba biyu wani kuma ya ɗaya. In juma'a ta zo babu wani wanda ba sai an yi kiran sallah ba tukun, sannan kuma liman ya huɗuba, sannan in ya sauka daga huɗuba kuma a yi sallah. Babu wani masallaci da sai a ce sai an idar da sallar juma'a sannan kuma a yi kiran sallah sannan a yi huɗuba. Babu kuma masallaci da in an zo sallar ba fatiha ake karantawa ba. Babu wanda ba da kabbara ake buɗewa ba. Babu wanda ba a ruku'u, babu wanda ba a sujjada. To tunda ana wa'annan ai haƙuri. Haɗa wa annaba da sai al'ummarsa. La tahasadu wa la tabagadu wa la tadabaru wa la tanajashu wa la yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwana. Al-muslimu akhul muslim. Tone tone da sakule zakule zakule, a zakulo wannan, a nemo aibin wannan, ɗabi'ar munafiki.
Shi laifi yake so ya gani, da shi da kuda ɗaya suke. Amma abin da ake so mu zama malam buɗa mana littafi, shi sai inda fulawa take da fure mai ƙanshi yake kuma abin alheri. Wannan shi nake jan hankalin mu, lallai mu kula. Ba sai ta addu'a al'ummar nan ta annabi sallallahu alaihi tadarukin ta da abuwa. Abin da ya zo da shi damar lambul furqati, ɗinke baraka. In aka ɗinke ta kuma akwai ta ƙauyatul abin nan, ta ƙauya, ƙarfafa lambu ɗin. Komai ya zama a haɗe yake, kar a samu saɓani, kar a samu da zai kawo rigingimu tsakanin mutane, ƙiyayya da gaba ta zo ta shiga. Sannan ana yin afuwa. Ɗan adam kada yake bai cika goma ba, an gina shi akan zai kuskure. Don yi kuskuren sai a yadda ya yi halin nasa, to sai a da shi kuma halin nasa ba tunda ba iblishi ba ne. Iblin nan ya kuskure ba dawa da ba, amma shi mutum akwai fatalaka adamu min rabbihi kalimatin fataba alai, sai ya dawo kan hanyar shi ke sai Allah ya kare shi. Wannan ya kamata a yi. Allah ya taimake mu, Allah ya sake busa masa rai, Allah ya dada al'umman nan kan daidai, Allah ya sa malamai su samu nutsuwa, su jawo annabi alaihi al'umma sa bisa abin da annabi ya zo da ita.
Amin.
Allah ya saka wa malam Na'ibi Sulaiman Wali da alheri, wanda ya dinga kuka ran da aka gabatar da shari'a.
Amin.
Sai akar makallahu, me yasa kake kuka yau ana farin ciki? Sai ce kukan da nake, abin da annabi alaihi salam ya zo da shi ya ɗora al'umma a kai. Sai na Abubakar da ya zo da haka ya ɗora, kuma ƙasar musulunci ta ƙara faɗi, amma bai canja ba daidai da an mula da kan abin da annabi da sai ya ɗora shi a kai. Sannan sai na Umar izo ya ɗora kuma ya ƙara faɗaɗa ninkin na samun da zamanin sai na Abubakar radiyallahu anhu, amma yana nan akan daidai, bai sauka daga abin da annabi sai ɗora shi a kai. Sai na Usman izo aka ninka na sai na Umar ninki uku, shi ma yana nan akan daidai bai canja ba. Sai na Ali izo sai da aka ninka ninki huɗu, shi ma a haka ya tafi. Sai to yau wanda zai wa jawo al'umma annabi alaihi gora ita fi da ita inda annabi yake nufi a rasa, bai cusa son zuciyarsa ba, shi na rasa. Shi na rasa. Haka yake na kuka ce wannan da ke ci. Yau ko yanzu da aka zo wata shari'a yanzu ina take? San zuciyoyi sun shiga gashi nan girgir. Abubuwan da aka kakkafa ɗin ma sun amfani da su abin da suka dama suke. Ba mai tunanin Allah zai tambaye shi. Babu. Allah ya taimake mu, Allah ya sauke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.